Inda wannan baiwa Allah ta yi amfani da makami, wuƙa ne ko mai ta samu, ta yanke ta a hannu, sannan ta yanke ta a haka, har 'yan sanda suka shigo lamarin.
Ya za ku ce kada in kuka? Ya zama dole in kuka. Dole ne in yi kuka. Kuna zuban mana da mutunci. Wannan zuban mana da mutunci kuke a matsayin ku na yaran Hausawa wanda ya kamata kun tafi Saudiya.
To, ga yadda cikakken labarin ya kasance. Da farko da na ga videos ɗin wannan baiwa Allah suna ta faman yawo a timeline ɗin, ana cewa kaddara ki ja, kaddara ki ja ka. Na san dai tabbas tana zaune a Saudiya, amma babban abin da ya fara kawowa kaina shine kamar an kamo ta za a dawo ta Najeriya. To ba ya kama ta aka yi hakurin ba ko kame da ake yi akan layi ba ne ba. Sun samu hayaniya ko in ce faɗa ko in ce tashin hankali tsakaninta da wannan baiwa Allah. Inda wannan baiwa Allah ta yi amfani da makami, wuƙa ne ko mai ta samu, ta yanke ta a hannu, sannan ta yanke ta a haka, har 'yan sanda suka shigo lamarin, suka tafi police station, daga nan aka je asibiti. Kafin na shiga cikin labarin kai tsaye, ita wannan baiwa Allah, kamar yadda majiyata ta gaya mun, tunda ba kai ido na aka yi ba, an ce kamar ta saba faɗa da makami. Domin kota ɗaya ba a yi ba ta farma wata baiwa Allah mai suna Jamila Hamisu, inda har sai da aka yi wannan baiwa Allah ɗinki a baki, sannan ko a bayan kunnenta ne ko a ina ne, baiwa Allah ta nuna ba ta son hotunan ta ya fito TikTok da na nuna muku shi. Ba su tsaya kan Jamila Hamisun ba, sai da suka yanki yarinyar ta da dutse ko da menene, kuma ba su kaɗai suka je ba, sai suka je su wajen biyar. Abin takaici ko in ce abin mamakin kuma, duka akan TikTok aka fara wannan tashin hankalin. Domin duka daga faɗa nan da ake na TikTok, ki bidiyo ki zagi wancan, ita ma ta bidiyo ta baki martani, daga haka abin ya samu asali har ta kai da ana zuwa a zubar da jini. Ba na ƙara samu ku labarin farko tukunna. Kun san me? Babban abin da ya bani haushi shine da nake bibiyar labarin ɗazu. Farkon faɗan da aka fara yi a TikTok ba da waɗannan su su biyun ake ba. Wasu mata ne suke faɗan su su biyu a tsakanin su, ita wannan ƙawar ɗaya ce, ita ma wannan ƙawar ɗaya ce. Su waɗancan da suka tashi suka zame jikinsu, su waɗannan su suka je suna faɗa da juna har ta kai ta cewa wannan ta yi amfani da makami ta yi attacking wannan. A yadda aka gaya min, cikin dare misalin ƙarfe 3, wannan tana zaune a ɗaki, sai ji ana ƙwanƙwasa musu ƙofa da ƙarfi. Tana jin murya sai ta ji muryar wannan, dama sun san juna. To sun ji labarin abin da ta aikata wa Jamila Hamisu ko wata baya ba, sai suka ji tsoron su buɗe mata ƙofa, kuma sun tana hargagiya. Sai aka yi balla ƙofa, ko ita balla ko ya balla, suka balla ƙofa suka shiga. Da suka shiga, kafin ku ce meye ne, ta far mata, ta yanke ta a hannu, ta yanke ta a kaban san dai a wajen ina ne akan ba. Da jini ya zuba, ɗaya daga cikin sai suka zagaye suka kira wani bawan Allah mai suna Mustapha. To shi ma Mustapha, kamar yadda ya faɗa, ya ji labarin abin da ita wannan baiwa Allah ta aikata akan Jamila Hamisu watan da ya wuce. A maimakon yanzu haka babu komai a hannun shi, tunda an kira shi kuma an ce jini yana zuba, sai ya taho da 'yan sanda a tare da shi. A nan gizo yake sakar. Yana zuwa, daman duka ba su da takardu, 'yan sanda sai suka yi ram da su, sai aka tafi da su police station. Yanzu abin da maganar da ake gaya muku, daga police station sai Najeriya. A ƙarshe, bata kyauta ba da ta amfani da wuƙa dan akan an yi zage ki a TikTok ko an yi faɗa da ki a TikTok, ki je ki daɓa wani, ki zuba da mutane har guda biyu jini. Sai ka ce wata 'yar daba, kina mace kina amfani da wuƙa ki zuba da 'yan uwanki mata jini, kina tunanin kan burgewa ne. Sannan kuma ku daina zuwa kuna zage-zage kuna faɗa a TikTok. Wani idan ka zage shi yana da zuciyar haƙuri, wani idan ka zage shi bai da zuciyar haƙuri. Yanzu waɗannan wagari ya waya suna zaune a can suna taimakawa iyayensu, 'yan uwan suna turo abin da ya sauka. Idan suka yi aiki yanzu za su dawo Najeriya su zauna. A Najeriya da ba kowane mai masters ne ke samun albashi 200,000, amma ko kuna can kuna samun abin da ya fi 200,000, kuna zaune kuna wasa da damar ku. Allah ya samu dace. Kuma irin wannan abubuwan ko a TikTok ko a wajen TikTok, in dai a Saudi ne, to zubowa da Hausawa mutunci ne, musamman ma na Najeriya.
Zuba mana da mutunci kuke a matsayin ku na yaran Hausawa wanda ya kamata kun tafi Saudiya, ku je ku yi aiki, ku samu kuɗi, ku gina gidaje, ku taimaki iyayenku da sauran 'yan uwanku. Kun zo kan manhaja na TikTok kuna ta faɗa faɗa faɗa, wannan ta zagi iyayen wannan, wannan ta zagi uban wannan. Wannan irin bala'i ne. To yanzu ga irin ta nan. Shi yasa tun kwanakin baya na yi bidiyo nake jawo hankalinku akan cewa wannan zage-zagen da kuke a TikTok bai zage ba, bai dace ba. Maimakon ku fito ku yi karatun Alkur'ani ko ku hau mami ɗin waƙa, a misali kenan fa. Akwai abin da ake wanda duk ba daidai ba ne, amma masu yin zagi yanzu da su muke magana. Ba ku da wani aiki sai zagin junanku, wannan ta tsine mu wancan, wannan in an mata comment abin da bai musu. Nawa ne ake zagin mu? Shekara nawa ne ake zagi na ne musamman Cizo? Kun taba ganin na fito na zagi wani? Ina ruwa na ka zage ni, hannunka ne waye kace kai comment ka zage ni. Ni wallahi kwanan nan ma zan fara biyan masu zagi na, ko a nan nan zan fara biyan su. Duk mai zagi na zan muku albashi. So ku yawanci bakin sabon shiga ne ina ga shi yasa, ko ku sabon shiga TikTok ne, ko sabon shiga ɗaukaka ne zan ce ne ma, ko me zan kira shi ban sani ba. So ya kamata 'yan matan nan Hausawan mu da kuke zama a Saudiya yanzu kun fi kowa lalacewa akan TikTok na zage-zagen junanku. Kwanakin baya akwai wani faɗa ko da ke ba zan kawo wannan mai mana magana akan wannan ne. To kun ji abin da ya faru da wa'annan, ba wai ina munna ba ne ba, ba munna nake yi ba. So amma duk wadda ta ci gaba da haka, so za mu ci gaba da addu'a mu ga Ubangiji ita ma a kamo ta a dawo da ita Najeriya. Buhari yana ne yana jiran ku.
Bayan da za a ce kun zo kan kuna mata Hausa, kuna ɓata mana suna ne. Duk inda ka je a Saudiya ka ce ai in aka faɗa ko ka ce 'yan Najeriya ne. In ka an kama wani yayi kwartanci da mata wani ka ce ai ɗan Najeriya ne. In ka ji wani yayi sata a Najeriya ka ce ɗan Najeriya ne. To yanzu gashi duk inda kuka zagaya. Haɓa da Allah. Allah Ubangiji ya kyauta. Ku kuma da aka maida ku Najeriya, wannan sai ya zama muku darasi. Yawwa. Kuma ke da kika ɗauko wuƙa kika yanke ta, bai dace ba. Bai dace ba. A yanzu aka waye zai aure ki? Kina tunanin akwai wanda zai aure ki? Ba wanda zai aure ki, saboda zai tunanin cewa idan an aure ki ma ga abin da zaki je ki aikata. Dan haka ina kira ga ƴan uwana wanda suke zama Saudiya, ku je abin da ya kai ku, ku abin da ya kai ku. Me ya kai ku? Kun je neman arziki ne, ku nemi arziki. Yanzu nan gaba Saudiya duk sai ta kora mutanen Najeriya. Ku rubuta ku aje, ba dai yanzu an fara kama wannan ba. To bari ku gani, ku ci gaba da abin da kuke, tunda abin naku ya wuce gona da iri, kun wuce makaɗi da rawa. Allah Ubangiji ya kyauta. Jama'a, kowa zai iya faɗan albarkacin bakinsa. Ni ga abin da na gani kuma ga abin da zan iya faɗa shine kawai. Ban san me ya faru ba, amma na san daman yawanci 'yan Saudiya inda kaga akan TikTok ne ana faɗa, to yawanci su ne. Allah Ubangiji ya kyauta. Yawa, kuma ina jawo hankalin waɗanda suke yi, ku daina. Idan ba ku daina ba, so kun ga itila'in da ya faɗa mu. Ita wannan tana yanzu an ce suna Najeriya, ban tabbatar ba gaske ne ƙarya ne. Allahu alamu. Allah Ubangiji ya kiyaye. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai an ji ku.